Ni ɗin nan da nake muku magana, a garin nan, ba wani guri ba, a wata unguwa, wasu iyaye suka zo suka sami suka ce, "Dan Allah ka taimaka mana, ɗanmu ya tafi gudu cirani, ya zama Kirista, ya zama fasto, ka taimaka mana." Ya gagari mutanen unguwan nan gabaki da na ce a kamun shi. Ya zo ya same ni, ya ce, "Da kai za mu tattauna?" Na ce, "Kwarai kuwa." Yaro ne fi matashi. Ya ce, "Ka karanta Bible?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ni yake tambaya. Ya ce, "Zan ma tambayoyi." Na ce, "A ni ne zan maka tambayoyi tukunna kafin kai min tambayoyi." Billahi azimu, bugawa muka yi ta fafata da shi da Hausa, ya jawo na jawo, ya jawo na jawo, ya jawo na jawo, muka yi ta bugawa. Sun gina masa gida, sun masa aure, sun ba shi jari. Ya ce yanzu ƙoƙari yake da ubansa da uwarsa ma mai da su Kiristoci. A wani ƙauye nan kusa ba nesa ba, akwai matar da aka aurar da ita ga wani irin mutanen nan da suke zuwa cikin unguwa sai a ce ya musulunta, har zuwa suke su musuluntar ƙarya. Nyamuri ya zo ya musulunta musuluntar ƙarya, ya buɗe kemis, ana oga oga oga. Ya samu ya aure yar garin, ya musu hidima iyaye, ya ɗauke ta ya mai da ita garinsu. Yana mai da ita kawai sai ta ga yana zuwa coci, ashe ba musulunta ya ba. Kawai ita ma sai ta bi shi. Wannan da ni da dagacin garin, yana nan a raye bai mutu ba, muka zauna da wannan yarinya muna tattauna, wai muƙabala wai za mu yi da ita, yar wani ƙauye a cikin ƙauyukan nan, wai ita ta zama Kirista, wai sai na mata bayanin ya musulunci ya zama daidai. Na ce, "Yanzu ki fita daga ƙauyen nan ki zo ki mana wannan rashin mutuncin." Haka muka ta bugawa, sarkin nan ya zuba ido, dagacin nan yana kallon mu. Muna magana ɗaya biyu tana turanci, wai ita wai ta rikide, wai sa sa da mun yi magana sa sa. Haka muka ta bugawa, da ƙarshe haka muka haƙura muka ƙyale ta da 'ya'yanta da komai. Ku duba wata makida, sai su shigo da sunan sun musulunta, ƙarya suke, ba musulunta suke ba. Shekara ɗaya biyu sai su haifi 'ya'ya, sai su ɗabi 'ya'yan, sai su mai da su can, kawai sai su tura su a coci. In na ta gaya muku waɗannan abubuwan ba za su irgu ba. Wannan yana nuna rauninmu, yana nuna sakacinmu, yana nuna rashin kulawarmu. Da haka aiki ne suke yi da gaske. Haka idan ka zo abin da ya shafi harkar lafiya, taimakon mutane akan harkar lafiya bila adadin, su likitocinsu suna ba da lokaci a.